Ku danna subscribe kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yadda za ku ringa ganin bayan wayarku ta cikin screen ɗin wayarku. Ma'ana duk abin da yake bayan wayarku za ku riƙa ganin shi tamkar a gaba da fuskar wayarku ba tare da kun buɗe kyamara ba. Amma ina masu tunatar da ku, idan wannan shine ziyartar tashar naku na farko, ko kuma kun manta ba ku yi subscribe ba, to ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all, wanda shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku kuma ku danna mana like, sannan ku yi mana share ga 'yan uwa saboda kowa ya ƙaru. Idan kuna da tambaya ko ƙarin bayani, ku yi mana comment. Bari mu je ga abin da nake so in nuna muku. Ina so in nuna muku cewa akwai hanyar da za ku riƙa ganin bayan wayarku ta fuskar wayarku ba tare da kun juya ba. Misali, zai kasance kana daddanna wayarka, hankalinka na kan wayar. Idan wani abu zai faru daga baya, ba tare da ka tsaya ka kalli menene a gabanka ba. Sau da yawa za ka ga mutum yana tafiya yana kallon wayar shi ba tare da ganin gabansa ba. To amma idan ya yi amfani da wannan hanyar, zai riƙa ganin abin da ke gaban nasa ta cikin wayarsa. Hannu ɗaya kuma yana aiki abin da yake a wayar. To wannan hanyar zai burge ku, sannan kuma zai taimaka muku ta wajen wasu tsaro da wasu abubuwan da dai wanda sai mutum ya amfani da shi zai fahimci amfaninsa a gare sa. Abin da za ku yi da farko shine, farko za ku zo ku shiga cikin Play Store ɗinku. Misali, ka shiga cikin Play Store kamar haka. Idan ka shiga Play Store, zan ajiye muku link ɗin application ɗin saboda suna da yawa daban-daban. To wanda muka yi amfani da shi zan ajiye muku shi saboda cewa shi ɗin muka gwada muka ga yayi kuma zai muku matuƙar amfani. So da yawa mutane za su ga cewa sun duba, sun duba, sun kasa gane wanne application ne. To amma ku duba cikin description, za ku duba za ku ga application ɗin wanda muka yi amfani da shi. Ku bi bidiyon daki-daki don ku gane abin da nake nufi. Bayan ka shigo cikin Play Store, abin da za ka yi na gaba shine sai ka zo ka danna wurin searching. Idan ka danna wurin searching, sai ka zo ka rubuta transparent screen live wallpaper. Kun gan shi nan? Transparent screen live wallpaper. To kun ga ga su nan da yawa. Ga su nan da yawa, suna da yawa, suna da yawa wannan ɗin. Saboda haka wanda nake so mu yi amfani da shi a ciki shine za ku zo ku ɗauke shi, wanda nake so mu yi amfani da shi, kun gani. Shi nan yana installing. Misali, yana installing kamar haka. To kun ga ya gama installing ko? Abin da za ku yi na gaba shine, sai ku zo ku danna open. Misali, za ku danna open, sai ku danna, kun ga ya buɗe. To wannan shine fuskar application ɗin. Abin da za ku yi, kun ga nan, sai ku ba shi dama. Bayan kun ba shi dama, daga nan ƙasa ga wani wuri da aka rubuta start, sai ku danna start. In kun danna start, kun ga zai kawo ku wannan gefen. Idan ya dawo kuma, kun gani za ku iya tura application ɗin. Ga wasu abubuwa dai a nan gurin da more za ku iya shiga duk ku duba. To amma daga nan tsakiya ga inda aka ce start, sai ku danna start. Idan ka danna start, zai kawo ka wannan fuskar. Bayan ya kawo ka wannan fuskar, sai ka zo ka danna next. Nan gurin kuma sai ka bashi dama. Nan kun gani? In kuka bashi dama, kun gani kun gama. Nan gurin daga nan sama ga wani wuri nan gurin set as live wallpaper, sai ku danna shi haka. Bayan ka danna shi, kun gani kun buɗe shi. To bayan kun buɗe shi, daga nan sama ga wani alamar mukulli saƙo, sai ku danna. Kun gan shi, sai ku zo ku danna shi a kai. Misali, da kun danna, kun gani, ku lura da kyau, kun ga yadda wayan take a baya na. In za ku lura ma, za ku ga fuskar wayana daga baya, za ku ga cewa TV ne ma gashi nan a kunne. Kun lura da haka? To wannan shine application ɗin da nake son nuna muku. Za ku riƙa ganin bayan haka. Idan kuna tafiya ne ma kuna wasu abubuwa, za ku iya ganin me ke faruwa daga wannan ba tare da kun buɗe kyamara ba.
Kuma sannan wallpaper ta zauna kenan. A duk lokacin da ka buɗe wayarka za ka gan shi a haka. Da ka kalla, kana kallon baya, ko da wani misali za ka iya zuwa wani wuri kana so ka kalli wani abun baka so a gane, za ka yi amfani da wannan wallpaper ɗin kana kallon duk abin da ake ba tare da sanin wanda kai abun domin su ba. Idan wannan bidiyon ya burge ku, da Allah ku danna mana like, sannan ku yi mana share, ku tura ma abokanku a social media. Idan kuna da ƙarin bayani ko tambaya, to ku yi mana comment.